لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya. Muna a cikin wannan littafi na Mutun al-Aqida wa Tauhid, muna cikin babu al-imanu bir rusuli, babu al-iman bir rusul. Yana cikin arkanul iman da mai littafin yake yi bayani in kun lura: al-iman billahi wa rasulihi, al-imanu bil mala'ika, al-imanu bi kutubil munazzala, al-imanu bir rusuli, sai al-imanu bil yawmil akhir. To yanzu muna kan al-imanu bir rusul. Abinda ake nufi da al-iman bir rusul shine at-tasdiqul jazim bi anna Allah tabaraka wa ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan yad'uhum ila ibadati Allah wahdahu la sharika lahu wal kufri bima yu'badu min duni. Yanke zance kai tsaye da ƙudiri cewa Allah ya turo a cikin kowace al'umma, ya turo mata manzo da yake kiran ita wannan al'umman zuwa ga bautar Allah. Jiya na yi muku bayani dangane da bambanci tsakanin manzo da annabi, musamman mun dogara da maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Qur'ani ya faɗa: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sun yi kira zuwa ga tauhidi. Dole ne musulmi ya yadda cewa dukkan annaban Allah masu gaskiya ne, ba maƙaryata ba ne. Kenan duk abin da suka zo da shi sadiquna barruna rashidun. Sannan mutane ne atqiya'u umana, masu takawa kuma amintattu ne a wajen Allah. Shi yasa Allah ya sa suka zama manzanni. Kiramin barara, hudatun ne muhtadun, masu shiryayyu ne masu shiryarwa, kuma sun zo da hujjoji da dalilai zahiri waɗanda suke ƙarfafa su akan annabtansu. Kuma dole mu yadda annahum ballagu jami'a ma, dukkan abin da Allah ya turo su, ma arsalahumullahu bihi, sun isar da shi. Kuma mu yadda ba su ɓoye wani abu a cikin saƙon Allah ba, mu yadda ba su canja komai ba, mu yadda ba su ainihin wato ƙara komai ba daga gare su, ko harafi ba su tauye ba, ko harafi ba su ƙara ba. Kuma dukansu al-haqqil mubin wal huda al-mustabin. Abinda Allah ya ɗora musu shine al-balagul mubin. Fa in tawallaw fa innama alayka al-balagu al-mubin, wa in tuti'uhu tahtadu, wa ma 'ala rasuli illa al-balagu al-mubin. Dole ne mu yi imani da abin da Allah ya saukar na littattafansa gaba ɗaya, ya ba da labari akan manzanninsa, kuma mu yi yadda da wanda muka san sunansu da wanda ba mu san sunansu ba, kuma ba wanda ya san adadinsu in ba Allah ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allah lam naqasus alayka kai wa kallama Allah Musa taklima. Akwai manzannin da mun kassanta maka, mun baka labarin su, wa rusulan lam naqasus alayka, akwai wanda kuma mun baka labarin su ba. Kuma kar a bambance tsakanin su a wajen imani din, dukkan su imani da su mutalazim ne. Idan mutum, abin da ake nufi da mutalazim, idan mutum ya kafirce wa ɗaya daga cikin annabawa ko manzanni ɗaya a cikin su, to kamar ya kafirce wa duka ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. La nufarriqu, wannan imani ne, ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikin manzanni. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina adhaban muhina.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Su waɗannan manzanni masu shiryarwa ne zuwa ga hanya mai ƙaƙƙiya. War rusulu haqqun, malam ya ce ko bila tafriqin bainahuma, bila tafriqa bainahum wa kulluhum lis-siratil mustaqim huɗu. Dukkan su suna shiryarwa ne zuwa ga wato hanya mai ƙaƙƙiya, siratullahi kenan, a hanya wacce take ta daidai. Hudat ne, masu shiryarwa ne, yahdunan nasa a hidayatul da'wa wad dalala wal irshad, suna shiryar da mutane zuwa ga hanya ta dacewa, kamar yadda Allah ce innama anta munzir wa likulli qaumin hadin, wa likulli qaumin hadin. Kaga shine lisiratil mustaqimi huɗu, su masu shirwa ne zuwa ga wato hanya ta ƙware. Annabi Muhammad Allah ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Akwai hidayatut tawfiqi da tasdid da kuma tasbit, wannan tana hannun Allah. Hidayar wa'azi ne a hannunsu, amma dacewa mutum ya zama mai imani din wannan kuma yana wajen Allah ne. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Malam ya ce wa bil khawariq wal ijazi ayyadahum rabbi ala al haqqi ma khanu wa ma fanadu. Waɗannan annabawa sun zo da al khawariq. In an ce al khawariq, abubuwan da suke ba khawariqul adat, wanda ba a saba gani ba. Duk annabi Allah yana azurta shi ya girmama shi da zuwa da wato khawariqul adati da mu'jiza. Allah ya karfafe su da khawariqul adati da mu'jizozi. Wa bil khawariq wal ijazi ayyadahum, Allah ya karfafe su da abubuwa waɗanda ba a saba gani ba, sannan ba a saba ji ba, kuma sun zo da mu'jizozi, ya karfafe su. Rabbi, Ubangiji na, alal haqqi ma khanu, waɗannan mutane annabawan Allah ba su yi khiyana ba, ba su yi ha'inci ba, wa ma fanadu, kuma ba su yi ƙarya ba. Wa ma fanadu ai wa ma kadhabu, ba su yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarya ba. A wannan baiti malami yana mana bayani ne akan wato irin almu'jizatul bahira da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karfafi wannan annabawa, al-khariqa lil adat, wanda sun saba wa al'ada, adatul bashar, wanda yake nuni akan gaskiyarsu cikin abin da suke ba da labari, kuma ba maha'inta ba ne ba. Wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah, wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah. Allah ya ce fa in ja'a amrullahi qudiya, fa idza ja'a amrullahi qudiya bil haqqi wa khasira hunalika al mubtilun. Da haka abin da suka zo da shi ba daga kansu suka zo da shi ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-mu'jizatu ta'ummu kullu khariqin lil ada fi al-lugha wa fi urf al-a'immati al-mutaqaddimin kal Imam Ahmad ibn Hanbal, wa yusammuna al-ayat. Su dai ka ce al-ayat ko ka ce al-mu'jizat. To annabawa sun zo da wannan, Allah ya girmama su da shi. Yanzu kamar Annabi Musa, mun gaya muku cewa yana da sanda, mu'jizarsa ce wannan sanda ɗin da ita yadda ke kogi ya wuce. Yana da hannu, in ya ɗaga sai ya rinka wuta yana haske da sauransu. Manzo Allah ya kafa hannunsa a ƙasa haka, ya yi ta bulbular da ruwa aka yi ta sha, ko ba ka ba ne? Annabi Suleiman yana magana da tsuntsaye, duk wannan al'ada ne. Annabi Dawud, Allah ya ce wa alanna lahul hadid an ya'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Annabi Isa wato wannan yana rayar da matacce, yubri'ul akmah wal abras wa yuhyil mauta. Duk wannan mu'jizat ne, ko ba ka ba ne ba? So duk kowane annabi guda ɗaya zaka ga akwai abin da Allah ya bashi na mu'jiza da ya ware shi da shi dan mutane su imani da shi. Malam ya ce wa faddala Allahu ba'd al-mursalina ala ba'd bima sha'a fi dunya wa ma wu'idu. Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'din, haƙiƙa mun fifita wasu akan wasu. Wasu ulul azmi ne minar rusuli, wasu sun fi wasu matsayi, wasu iyayen wasu ne ma.
Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Kaga duk wanda ya magana da Allah, Allah ya girmama shi akan sauran annabawa ko? Wa rafa'a ba'dahum darajat. Wasu kuma Allah ya daga su ya ba su darajoji. Abinda ake nufi da tafdil ba'dhum ala ba'd, Allah ya fifita sashen su akan sashi, shine Allah ya ba wasu mazayal kamali, cika, fauqa ma ja'alahu lil akhir, sama da yadda ya ba wani. So kenan kamalar cika da matsayi, yanzu ba ka haɗa manzon Allah da sauran annaba ba, ko ba ka ba ne ba? Kaga daban ne. To kenan a cikin su din wani yafi wani kenan. Shi yasa aka ce a cikin manzannin gaba ɗaya ulul azmi min rusuli su suka fi girma. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana cikin manya-manya, yana cikin walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'din, shi kan babba ne, Allah fifita shi. Annabi Ibrahim yana cikin su, abul anbiya, ga Annabi Musa kalimullah wanda Allah ya magana da shi, ga Annabi Isa na gaya muku abin da yake yi, ga Annabi Muhammad shi mu'ujizojinsa ba za su irgu ba. Duka waɗannan gabaki ɗaya ba wanda Allah bai bashi matsayi da girma ba da ɗaukaka. Yanzu ga Annabi Ibrahim ba an jefa shi a cikin wuta ba? Da aka jefa shi a wuta fa aka tara, aka yi shekaru ana tara itacen zaƙona shi, aka zurmuka shi a cikin wutan nan. Amma Allah ya bashi mu'jiza, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ko baka ba ne? Allah ya umarce shi ya ce ya yanka ɗansa, ko ya yanka ɗansa, ya zo zai yanka shi, falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata mafarki. Ya ɗauki wuƙa ya kwantar da ɗansa zai yanka shi, wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi ɗan da wani abun yanka mai girma daga gidan aljanna, aka ba shi rago ya yi abin nan. Kaga wannan mu'jiza ce, ina fata ana fahimta. Yawwa, sai malamai suke saɓani wane ne a cikin yayan nasa, Annabi Ismail ne ko Annabi Ibrahim, ai Annabi Ismail ne ko Annabi Ishaq? Wasu suka ce Ismailu ne, wasu suka ce wato Ishaq ne, shine azzabihu din. A bisa saɓani na malamai mun karanta da ku daga baya. So kaga Allah ya fifita waɗannan ulul azmi, Nuhu, Ibrahim, Musa da Isa da Muhammad. Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, kaga annabi ya fito, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Guda nawa aka samu? A biyar din sun fito. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. To waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli, Nuhu, Ibrahim, Musa wa Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Kaga nan ma ya daɗa maimaita su, an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Afdal a cikin ulul azmi wanda yafi kowa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan annabi ya ce ana sayyidu walad adama, ana sayyidu walad adam yawm al-qiyamati wa awwalu man yanshaqu anhu al-qabr wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. A wata riwaya ya ce wala fakhra. To kaga shine sayyidu walad duk dan adam gaba ɗaya, annabi ya fi kowa. Yace inna Allah astafa kinanata min waladi Isma'il wastafa Quraishan min Kinanata wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Kaga shine yafi kowa. Amma akwai hadisin da manzo Allah ce la tufaddilu baina al-anbiya, ko la tufaddiluni ala Musa, kada ku fifita ni akan Annabi Musa. Wannan tawadu'un sa ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, dan ku shi da kansa din ma ya faɗa cewa yana gaba da Annabi Musa, da kansa ya faɗa. Wata rana Sayyidina Umar ibn Khattab ya ɗauko takardar at-Taura yana duba ta, ya ga abin da ke ciki mai kyau ne, ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, kai wannan abu mai kyau ne, ina ma da mun ɗauka mun ƙayyade mun rubuta abin da ke ciki. Manzo Allah ya faɗa wa Sayyidina Umar ya ce alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takardar fara sol tas tas ba. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasiyahu illa tibai, wallahi da Musa ma yana raye bai isa ba sai ya bi ni.
To kaga la tufaddiluna ala Musa tawadu'un yayi, kankan da kai ne nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai an hana a fifita wani akan wani aka bisa alfahari ko a wulaƙanta wani ko a tozarta wani, ko yan al'umma kaza su ce annabin su ci yafi wane saboda kaza, ma'ana fifita da zai sa a bata wani. Wannan hadisin yana iya yin aiki, la tufaddilu bainal anbiya. Ina fata ana fahimta. Allah tabaraka ta'ala ya girma manzon Allah da mu'jizozin da za su gaskata cewa shi annabi ne, tafiyayye ne daga Allah tabaraka ta'ala, wanda ya challenging, yayi kalubalanci al'umma gabaki ɗaya in sun isa su zo da abin da ya zo da shi, shine alqur'ani mai girma. Allah ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu u'iddat lil kafirina. In kun isa, Qur'ani ne Allah ya ba mu Allah a matsayin mu'jiza. Duka muna fassara abin da malam yake cewa Allah ya girmama su da mu'jizozi kuma ya fifita wasu akan wasu. Yanzu kaga shi Allah sai ya bashi Qur'ani. Wannan Qur'anin ba wanda ya isa ya zo da shi ko mutum ɗaya. Suka kasa, ya ce to ku zo da sura bi ashri suwarin mithli, ku zo da sura guda ɗaya, suka gagara, sura 10 suka gagara, ba wanda ya iya yi gabaki ɗaya. Har ida yau ɗin nan duk fasahar masu fasaha da basirar masu basira ba wanda ya zo da wani abu na Alƙur'ani ko aya ɗaya ko sura ɗaya, ba wanda ya isa. Gashi nan in an isa a kwaikwaye shi, in wani yana jin ya iya larabci. Malam ya ce min zaka a'ata li Ibrahima khullatahu wa kadha li Ahmad lam yushrikhuma ahadun. Kamar haka ne Allah ya bawa Annabi Ibrahim khulla, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim khalil, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Khalilullah ne. Ba wanda aka ba wannan matsayi na khulla in ba Annabi Ibrahim da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Kenan kaga wannan ma dalili ne an fifita su akan sauran annabawa. Allah ya keɓance Annabi Ibrahim, ya keɓance Annabi Muhammadu bi a'la maratibil mahabba. In an ce al-khulla shine a'la maratibil mahabba, mafi girman matsayi na soyayya da ƙauna. Ba irin wanda ya so a duniya sama da son su. Kaga dukansu gaba ɗaya Khalilur Rahman ne, kamar yadda ya zo manzo Allah yana cewa inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni in zama badadin sa kamar yadda ya riƙe Ibrahim ya zama badadi. Hadisin Muslim. Manzo Allah ce law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakinahu akhi wa sahibi wa qad ittakhadha Allahu azza wa jalla sahibakum khalila. Da zan iya ɗaukan wani badadi masoyi da na ɗauki Abubakar, to amma Abubakar ɗan uwana ne, abokina ne. Saboda ni Allah ya ɗauke ni khalili, ni ma na bashi soyayya ta, ba zan iya haɗa tacacciyar soyayya ta in rago ta Allah in ba Abubakar ba. Da haka tunda na ba wa Allah, Allah ya zaɓe ni khalili, to gaba ɗaya ƙaunata tana ga Allah. Wannan ya nuna Allah tabaraka wa ta'ala girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi yana son Allah da gaske, ta yadda hatta soyayyar da yake wa Ubangiji, ƙaunar da yake wa Allah, duba ƙaunar da yake Abubakar, ya ce amma ba zan iya saka wani ɗan adam in yi masa wata ƙauna bayan na ɗebe duk ƙaunar da nake yi na miƙa wa Allah. Amma kash, Abubakar ɗan uwana ne, abokina ne, sahibina ne, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita khulla, duk wanda ka ce khalilinka ne, to babu ƙofar da wani zai shiga ba, babu. Ai da na gaya muku alkhulla ita ce a'ala maratibil mahabba, matakin soyayya na ƙarshe. To kaga ba zai ka haɗa mutum biyu ba. Allah ƙara mana son Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa kallama Allah Musa duna wasitatin haqqan ko wa khatta lahu at-taurata fa'tamidu. Wa kallama Allah Musa duna wasitatin haqqan wa khatta lahu at-taurata fa'tamidu.
A wannan baitin malam yana mana bayani akan wasu abubuwa da Allah ya fifita wasu annabawan ne akan wasu. To ga Annabi Musa shi kuma Allah ya masa magana duna wasita. Me ma'ana duna wasita? Babu shamaki. Ai duk annabawa da manzanni da ake turo musu wahayi, ai akwai Jibrilu a tsakani. To shi wannan ba kowa, ya ilahi, daga shi sai Allah. Shine wa kallama Allah Musa duna wasitatin, babu wasita gabaki ɗaya tsakaninsu. Min babu, subhanallah, ba wani wanda zai faɗa shi Annabi Musa ya faɗa ga Allah, babu. Min wara'i hijab, ya gana da Ubangiji. Wannan ya faru ne a Turi Sina, a Turi Sina. فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى. يا عند طور سيناء نودي فناداه الله. الله ne ya kira shi ai shine nudiya mabniun lil maf'ul. Man nadahu Allah, Allah huwa alladhi nada. Nudiya ya Musa inni ana rabbuka la ilaha illa Allah fakhla ana alayk. Allah ne ya gaya masa inni ana rabbuka fakhla ana alayk innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Ni ne Ubangijinka, cire takalmanka, kana wuri wanda yake wato tsarkakakken wuri. Yace da shi wa ana ikhtartuk, wa ana ikhtartuk. Yaji Allah yana cewa wa ana ikhtartuk fastami' lima yuha. Saurari abin da za a gaya maka na wahayi. Biduni wasita, babu Jibrilu a wurin. Wannan shine ma'anar wa kallama Allah Musa taklima. Shi yasa malam ya ce haqqan, gaskiya ne. Wannan yana raddi ne ga waɗanda suka yi inkarin cewa ai ba zai yi Allah ya magana da wani ba, Allah ma bai yi magana da Annabi Musa ba kwata-kwata. Raddi ne gare shi. Yasa malam ya ce haqqan, su a wurinsu zancen Allah daban ne, a can wani wuri ne, ba yanda za a yi haɗu da Allah. Sannan malam ya ci gaba da a cikin baitin in kun lura ya ci gaba da yi mana bayani dangane da abin da Allah ya keɓance Annabi Musa da shi. Shine Allah ya sauka masa da attaura, shi ma dai a Jabal Tur ɗin, Tur Sina. A cikin attauran nan akwai wa'azi, a cikin attaura akwai bayanin komai da komai, akwai shirya da rahama da jin ƙai ga wanda ya imani. Allah ya ce wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtaduna. Atayna Musa alkitab wal furqan, a Turi Sina ne aka bashi littafi. Wa laqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira lin-nasi, basaira lin-nasi at-tauran wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Wannan su ne mu'jizozin da Allah ya girmama Annabi Musa da su kaɗan daga ciki. Daga ciki a Allah ya daɗa fifita Annabi Musa akan wasu abubuwan da yawa. Allah ya ba shi hannunsa, in ya shigar da shi cikin aljihu sai ya fitar da shi yana haske, yana zurma hannunsa aljihu, da ya zaro shi ya haka kai sai ya rinka kyalkyali yana haske. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sanda, wata mu'jizar bayan hannunsa sai bashi kuma sanda. Wannan sandan kuma don ya fafata da matsafa. Allah ya jarrabi Annabi Musa a zamaninsa da muggan matsafan mutane, don haka dole a bashi wani abun da zai karya matsafa. Sai aka bashi sandan, in suka yi tsafi sai sandan ya cinye abin da suka yi na tsafi din. Sandan in ya wulla shi sai ya zama maciji, kamar yadda su matsafan suke. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Kaji yana dogaro da sandan kuma yana koran dabbobi da tumakinsa da shi, shine aikin sandan. Amma ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, akwai wasu ayyukan kuma da ake da sandan bayan wannan ya Allah. Allahu akbar. Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra. Sai Allah ya ce qala alqiha ya Musa, wullar da ita, jefata ya kai Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, yana wullata sai gashi ta zama macijiya kawai tana tafiya. Sandar hannun annabi ya zama maciji yana tafiya.
Qala, sai Allah ya ce da shi khuzha wala taqaf, ɗauki sandar, ɗauki macijin ka riƙe, kar ka ji tsoro. Sanu'iduha sirataha al'ula, za mu mai da ita yanda take da. Riƙe shi zai koma itacen, kar ka ji tsoro, la taqaf. Wannan malamai suka ce to wannan ya nuna daman ɗabi'ar maciji ya kamata a ji tsoronsa, ko ba ka ba ne ba? Maciji daman abin tsoro ne, shi yasa Allah ma kaga annabi ne sai ya ce shi khuzha wala takhaf, kar ka ji tsoro. Kenan ana jin tsoron maciji. To bayan nan sai ya ce da shi wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su ayatan ukhra, wata aya ce kuma du muka dada baka. To kun ga wannan ai mu'jiza ne. To bari mu dawo kan annabi Isa. Mala ya ce wa kana Isa bi idnillahi yubri'u min allati su'in wa yuhil maita qad faqadu. Anan kuma mun yi bayani cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya girmama annabi Isa da shi. Shi kuma kun ga duk ulul azmi ya ɗauko yake da buga misali akan su. Laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Yana wato yana warkar da ciwo, illoli na mutane, yana rayar da matattu. A nan gurin da ya ce yubri'u min allati su'in, ma'ana yana warkar da marda. An gane ko? Yushfil marda, yushfi min ba'd al-amrad allati su, yana warkar da ciwuwuka, sannan kuma yana rayar da matattu. Allah ya bashi wannan wayuhil maita, wanda suka mutu, wanda aka rasa, aka qad fuqidu, wanda aka nemi ransu aka rasa, fuqidu, aka rasa rayuwarsu, shi kuma sai idawo da su. Allahu akbar. Wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillahi wa ubri'u al-akmaha wal abrasa, shine allati su'in din, wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Allah ce inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Waɗannan ayoyi suna bayyana mana mu'ujizozin Annabi Isa kenan shi kadai. Na farko dai, yakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, zai ɗauki tabo sai ya kera tsuntsu, ya kera tsuntsu, yayi tsuntsu da tabo. Subhanallah. Kuma tsuntsun ya tashi yayi sama, kuma ya busa masa rai, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ya zama mai tsuntsu da ikon Allah. Ana kallo zai zo ya sa tabo ya yi tsuntsu, ya yi mutum mutumin tsuntsu, kawai sai ya busa masa rai, kuma tsuntsun nan sai ya zama tsuntsu mai tashi da izinin Allah, da izinin Allah. Sannan yana warkar da al'akmaha. Al'akmaha shine wanda aka haife shi yana makafo, shine al'akmaha. Asali ba ciwo ya sa ya makance ba, a'a daman a makance aka haife shi. To shi wannan irin waɗannan yake nema a kawo masa shi Annabi Isa. Shine alal qawl al asah na maganganun malamai. A bashi al'akmaha, wallahi yayi mai addu'a sai ya tashe shi, ya warkar da kutare daga ciwon kuturta da yake samu, wal abras. Sannan kuma Allah ya ba da labari mu'jiza ta uku shine yuhyil mauta bi idnillah, yana rayar da matacce, wani ya mutu sai ya tashe shi. Na huɗu shine yana ba mutane labari dangane da abin da suke ci da abin da suka ajiye a gidajensu. In ka zo zai ce kaza ka ci, kuma zai ce a rumbun gidanku akwai kaza da kaza da kaza. Wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Imam Ibn Kasir yake cewa Allah ya tashi kowane annabi da cikin annabawa sai ya bashi abin da ya dace da zamaninsa da mutanensa. Ba'atha Allahu kulla nabiyyin min al-anbiya'i bima yunasibu ahla zamanihi. Abin da ya fi rinjaye, fakana al-ghalibu ala zamani Musa as-sihr. Abin da ya fi rinjaye akan zamanin Annabi Musa shine mai tsafi da kuma girmama matsafa, suna respecting matsafa a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka sai Allah ya turo shi da mu'ujizar da tafi ƙarfin matsafa, kuma.
Kuma mu'jizar da za ta buga hankalin dukkan wani matsafi da suka ga cewa lalle wannan kai al'amarin nan nasa ya wuce hankali, daga Allah ne, daga aljabbaru ne, sai suka yi imani da shi. Masu yin imani suka ce tun da ya karya matsafan nan, to wannan Allah ne ya aiko shi. Suka zamanto cikin ibadullahi al-abrar, mabiya Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Isa shi kuma da Allah ya turo shi, sai ya turo shi wato a zamanin likitoci waɗanda suke da gadara da harkar magani da warkar da ciwo. To sai Allah ya kawo shi, ya bashi ilimin da ya fi nasu na ɗibbi ɗin, ilimin likitanci. Shi ba ma warkar da ciwon ba, shi matacce ma yana raya shi. Wai dan me Allah ya ba su wannan dama? Wai dan a yi imani da shi. Allah fa so yake a yi imani. Wala yarda li ibadi al-kufr. So yake a yi imani, ba wai so yake yi a kafirce ba. Dan haka da ya turo annabawan, sai turo su da abin da za su buga hankalin mutanensu, abin da suka fi imani suka yadda da shi, to su ga ga wanda ma ya fi su, amma kuma Allah ne yake bayarwa. Su da sun ɗauka mutane ke bayarwa, to sai aka nuna musu ga wanda Allah yake bayarwa, liyu'minu bihi, dan su yi imani da shi. Amma kash, sai aka samu kaɗan suka yi imani da shi. Allah ya turo shi, ya haɗa shi da masu ilimi, ya zo suka yi ta fafatawa, kuma har Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna shari'arsa ɗin ita ce, wato ita ce daidai, ba shari'ar waɗannan likitoci na wannan zamani ba. Allah ya ba shi ƙudura ala ihya'il jamadi, ya raya sandararrun abuwa, yana iya warkar da makafi, yana iya warkar da kutare. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi wannan matsayi, ya tsallake duk masu fasahar da suke zamaninsa da masu balagar da suke ainihin wato zamaninsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo shi, shi kuma yana rayuwa ne da Laraba masu shegiyar fasaha da basira, su kuma ƙwaƙwalwa ce da su, suna buga abu da ƙwaƙwalwa ne da tunani da balaga, ga iya waƙa. Asalin Balarabe malam da Allah ya shi mutum ne mai basira, amma sun lalace ne, sun mutu, sai Turawa suka fi su basira, suka karɓe ƙere-ƙeren da suka bar Allah, sai Allah ya ƙwace basirar tasu ya ba wanda ba su ba. Amma asali basira, fasaha, ai ta Balaraban mutum ne. Ko a waƙa in ka ji waƙoƙin da suke yi, yanda suke sarrafa lugha, sarrafa harshe da faɗin maganganu da yin abubuwa, wato daban suke. To Allah ya turo manzo Allah, sai ya turo cikin irin waɗannan mutane, ya zo musu da littafi, ya ce gashi nan, da mutane da aljanu duk ku haɗu in kun isa ku kawo irinsa. Ba kuna gadara da fasaha da basira ba? Ku zo da irinsa, ko ku zo da surori guda 10, ko ku zo da sura guda ɗaya, ko ku zo da aya guda ɗaya. Lam yastati'u abadan, har abada ba su iya yi ba wallahi. Yace kuma Qur'ani ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, da sashen su zai taimaki sashi, wallahi ba za su iya ba. Wannan yana nuna cewa Alqur'ani kalamun rabbul alamin ne, zancen ubangijin talikai ne, kuma wala yushbihu kalamal khalqi abadan. Qur'ani bai taɓa yin kama da maganar wato mutane ba. Malam ya ce wal kullu fi da'wati at-tauhid makhtalafu, amma al-furu'u fa fiha an-nasakh qad tajidu. Wa kullun wal kullu, duka annabawan nan da muka muku bayani, makhtalafu, ba su yi saɓani ba, fi da'awati tauhidi, a cikin da'awar tauhidi. Shine ma'anar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Dukan su gabaki ɗaya suna da'awa ne akan tauhidi da ta Allah, babu saɓani, asalin su ɗaya, ad-da'wa ila ibadatillah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba wani manzo da muka turo kafin ka sai dai mun mai wahayi ya ce a bauta min ne kadai, babu abin bauta in ba ni ba, in ji Allah. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wajtanibu at-taghut, ku ji tsoron Allah, ai ku nisanci bautawa dawaghit kenan. Dukkan su annabawa da manzanni Allah ya turo su ne li tahqiqi gharadin wahid, dan su tabbatar da manufa guda ɗaya, tauhidullah bil ilahiyya war rububiyya wa bi asma'ihi wa sifatihi, kuma da kore duk abin da zai kishiyanci Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. Babu wani annabi face sai da ya tabbatar da wannan kira. To amma furu'a, malam ya ce wa ammal furu'u, ha, ammal furu'u fa fiha an-nasxu qad tajidu. Furu'u shara'i, abinda ake nufi bayani akan halal da haram na annabawa. Sun yi tarayya akan tauhidi da kaɗai ta Allah da bautawa, amma abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, to wannan fa fiha an-nasxu qad tajidu. Zaka iya samun nasakh, wani shari'ar wani ta goge ta wani, ko ba haka ba ne ba? Akwai sabanin shari'o'i akan furu' kenan, a cikin alawamir da annawahi, a cikin alhalalu da alharamu, halal da haram, da hani da kuma umarni. A iya samun bambanci min rasulin li'akhara, daga wani manzo zuwa ga wani. Kuma Allah cikin hikimarsa yakan iya shafe shari'ar wani da ta wani, ya tabbatar da ta wani, ya kautar da ta wani. Wani kaga tasa shari'ar mai tsanani ne, wani kuma kaga tasa shari'ar mai akwai tashaddud a ciki. Ko a haramta wa waɗancan abu kaza, waɗannan kuma a halatta musu abu kaza. A yanzu kaga wasu al'ummomi haramun ne su ci ganima, amma mu halal ne mu ci, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, to wannan shine. To kenan babu mamaki in a cikin furu ne a iya samu annasku qad tajidu. Illa shari'atana al-gharra falaysa laha min nasikhin ma rasa fi ardihi ahadu. Malam ya ce to sai dai shari'ar mu ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a ita kan babu wani shari'a kuma da zai zo daga baya goge ta. Saboda me? Ai babu wani annabi da zai zo bayan manzo Allah. Law kana yujad hunaka nabiyyun ba'dahu, kaga to bai zama akhirun nabiyyin ba kenan. To shari'ar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ita ce shari'ar wahida wacce ba za a taba, lam tunsakh bi siwaha, ba za a taba goge ta da wata shari'a ba har abada. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato shari'a ce baqiya ilal abadi. Duk abin da annabi ya tabbatar mana za mu yi, inda ya mutu ya ce mu yi, to ba za a goge ta ba, kuma haka za a tashi kiyama, saboda ita ce khatimatu shara'i. Kamar yadda manzo Allah ya ce ya kasance khatimun nabiyina wa imamul mursalina, shari'ar sama ita ce khatimatu ash-shara'i, kuma shari'a ce kamila, cikakkiyar shari'a, ba ta da wani wato deficiency, babu wani naqs, babu wani tawaya, ba wani shortness, babu a cikin shari'ar manzo Allah, a cike take dam. To kaga ba buƙatar a tawaye ta ko a rage ta. Kuma Allah ya yi ta ta dace da ɗan adam, kuma ta dace da rayuwar ɗan adam fi kulli zamanin wa makan, a cikin dukkan zamunan rayuwar al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a shari'arsa ta dace. Khatimatul risalati kenan, ta hada da dukkan wani alkhairi na duniya da dukkan wani alkhairi na lahira ila qiyamis sa'ati. So babu wani wanda zai share shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce idh kana Ahmadu khatmal mursalin faman min ba'dihi rama wahyan kadhibun fanidu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Ahmadu, wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, sunan manzon Allah ne Ahmad. Anan shi manzon Allah ai shine khatmul mursalin ko zobe cikamakin annabawa cip cip gabaki ɗaya da manzanni gaba ɗaya. Da haka duk wanda ya yi da'awar annabta bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to ya zama da'iful aqli kuma kadibun fi qawlihi wa fi'lihi wa ra'ayihi, ya zama mai rauni, ya zama mai ƙarya a cikin maganarsa kuma wanda zai bi shi. Saboda Allah ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, shine manzo Allah kuma shine cikamakin annabawa. Malam ya ambatan mana wani suna daga cikin sunan manzo Allah shine Ahmad. An gane ko? Saboda shi manzo Allah yana da sunan naki da yawa, kamar yadda ya zo a cikin sunna ya ce ana Muhammad, ana al-Mahi, ana al-Muqaffa, ana al-Hashiru, ana al-Aqibu. Duk sunan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Nabiyul malhama, nabiyur rahma, nabiyus sa'a, duk sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma shine Ahmad. Wa rasulan ya'ti min mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Ina fata ana fahimta. Yawwa, manzo Allah kuma ya gaya wa kansa sunan nakin nan, to shine malam ya ɗauki ɗaya daga cikin sunan nakin yayi amfani da shi dan ya nuna mana dai shine dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da aksar min ismin, yana da suna sama da ɗaya kenan. An gane ko? Kuma khataman nabiyina ma ai suna ne, Fala nabiyya ba'dahu kenan, ba annabi bayan shi. Daga cikin dalilan da yake nuna annabi babu wani annabi bayansa, ya faɗa mana da kanshi, ya ce inna masali wa masal anbiya'i min qabli, misali na da annabawan da suka zo gabanin ni kafin ni, kamar mutum kamar sali rajulin bana baitan wa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdi'a labina. Mutum ne ya zo ya gina gida, ya kyautata gida, ya gyara shi, amma gaba ɗaya gidan ya gina shi mai komai, sai ya bar wani gurin bulo guda ɗaya min zawiya. Sai mutane duk in sun zo suna kallon gida mai kyau sai ce ka gida yayi kyau, amma abin da ya saura a cikin gidan nan shine mai da an sa wannan bulan da yafi, da gidan su yafi zama. Ya ce suka ce halla hadhihi labina, ina ma da an sa wannan bulan. Ya ce fa ana labina wa ana khatamun nabiyina, to ni ne wannan bulo ɗin guda ɗaya wanda na cike a wannan gida ko wannan katanga, kuma ni ne cikamakin annabawa. Duk wanda ya da'awar annabta bayan annabi, to ai ya toshe wannan ƙofar, ba wanda zai zo bayan shi kenan, ko baka ba ne? Amma manzo Allah ya faɗa mana wa innahu sayakunu min ba'di kazzabuna dajjaluna salasuna kulluhum yaz'umu annahu nabi. Wasu maƙaryata dujalai mutum 30 dukkan su za su da'awar cewa kowa zai ce shi annabi ne. To amma annabi ya riga ce mana maƙaryata ne. Wa kana bi isatuhu lil khalqi qatibatan wa shar'uhu shamilun lam ya'duhu ahad. Turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bi isa ga mutane ne ga baki ɗaya, shine qatibatan lil insi wal jinni kenan. Shamila ce, kuma in an ce shamila wani tashmil jami' shu'unil haya, duk wani abu na rayuwar dan adam shari'an nan tana ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an turo shi ne ammatan lil khalqi jami'an min al insi wal jin. Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bihi bi rabbina ahada. Wannan aljanu ne su ma suka ce sun imani, ashe an turo annabi har zuwa ga waɗannan aljanu. Ko manzo Allah ya faɗa cewa an bashi wannan matsayi da ɗaukaka sama da sauran annabawa, wasu wato ba a ba su ba. Abinda ake nufi da wa shar'uhu shamilun lam ya'duhu ahadun, shari'arsa cikakkiya ce, ba wanda zai ƙetare kwata-kwata, ba wanda ya sai tsallake shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wata haja bashariya, buƙatar ɗan adam gabaki ɗaya a cikin rayuwa, annabi ya yi bayani. Haja ta alhayatud dunyawiyya, al-ijtima'iyya, al-iqtisadiyya, as-siyasiyya, komai a cikin shari'ar manzon Allah akwai. Babu abin da aka bari wajen bayani a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya dace da mutane fi kulli zamanin wa makanin, kamar yadda wannan shari'a shari'a ce kammalalliya ba tawayayya ba. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wa raditu lakum al-islam dina. Kenan wannan shari'a ta fifita sauran shari'o'i bishumuli wal kamali, cikakkiya ce kuma ta haɗe ko ina. Ba wani wanda ya isa ya tsallake ko ya fita daga cikin hukunce-hukuncen shari'ar manzo Allah inda shi musulmi ne. Ba wani alkhairi face akwai, kuma ba wani sharri face manzo Allah sai da ya bayani. Malam ya ce walam yasa ahadan anha al-khuruj walau kana an-nabiyuna, haka ne ko? Ahya Allah ahya'an laha qasadu. Yace wallahi ko dai ba wanda ya isa ya fita daga shari'ar annabi, ko da annabawa a raye suke, laha qasadu, wallahi wannan shari'a ta annabi za su nufata. Mana inda za a turo wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wallahi da shi ma shiri shari'ar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Isa idan ya sauko, shi ma zai aiki ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai sauka mai hukunci bi shari'atul Islam, ba zai zo bi shari'a jadida ba, ba zai zo da wata sabuwar shari'a tasa ba. Wannan yake nuna cewa ashe duka annabawan gabaki ɗaya suna bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bari mu daɗa cin ƙarfin wannan shi ma kafin nan mu zo mu ɗan shiga wani littafin. Abul imanu bil yawmil akhir, babin da ke ko ba ku ganewa ne? A to an san lokaci. To ai kan naje ne ta watsawa ne ba a gane.
Ai ba wahala, akwai fasaha ne a cikin waƙa sosai. A duba inda yanzu rubutu ne na zube da sai ya shafi wajen nawa, amma kaga a waƙe duk ya dunkule abu. Allah samu fasaha da basira na ilimi. Kar ku manta Allah yana ba mutane fasaha da basira masu ilimi saboda imani, gaskata Allah da ibada. Malam ya ce wal yawmul akhir haqqun thumma sa'atuhu bimuntaha ilmi har-rahmanu munfaridu wal mautu haqqun wa man ja'at maniyatuhu bi ayyi hatfin fabil maqduri muftaqidu ko muftaqadu ma illahu anhu min mutaakhirin abadan kalla wala anhu min mustaqdimin yajidu. Malam ya ce wal yawmul akhir haqqun, lalle ranar lahira, ranar ƙarshe, kiyama fa gaskiya ce. Wannan shine rukuni na biyar daga cikin rukunan imani, al-imanu bil yawmil akhir kenan. Gaskiya ce, waqi'un la mahala, sai ta faru, ko an yadda ko ba a yadda, ko ana so ko ba a so. Kuma lalle za a tashi mutane baina yaday Allah, a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, limulaqati hisabihim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa dole sai an tashi a kiyama kuma za a gamu da hisabi. Dan a nan kaga ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Bai imani da Allah da ranar ƙarshe ba, shine muhallin shahid kenan. Tawaya ce, rauni ne rashin imani da Allah da ranar ƙarshe. Malam yayi bayani cewa lokacin da ranakun da awannin al'umurul ghaibiya ne, al'amura ne na gaibu, ba wanda ya sani in ba Allah ba. Shi yasa ya ce summa sa'atuhu bi muntaha ilmin rahmani munfaridu. Sa'atuhu ko sa'atuhu, tashin kiyama, lokacin iliminta a wajen Allah ne. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Yace saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Ba wanda ya san tashin alkiyama in ba Allah ba. Ga hadisin wato mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wani ya zo gurin manzo Allah ce ya rasulullahi mata sa'a, ya manzo Allah yaushe za a tashi kiyama ne? Annabi ce wailaka wama adatta laha, kai tanka me ka tanadar wa kiyaman nan kake tambaya na kiyama? Yace wallahi ni ban tanadar mata komai ba, ni ne na san ina son Allah, ina son manzon Allah kawai. Wama adattu laha illa annani uhibbu Allah wa rasulahu. Sai annabi ya ce to tashi ka tafi, innaka ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so ranar tashin alkiyama. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi mu ma haka, nahnu kadhalika, mu ma muna son ka, muna son Allah. Yace na'am. Annabi ya ce duk wanda yake son Allah yake son manzo Allah yana tare da shi in aikin sa ya tabbatar. A nan gurin za mu ga cewa imani da ranar tashin kiyama rukuni ne daga cikin rukunan imani, kuma mu gane cewa ba wanda ya san kiyama ɗin yaushe za ta tashi in ba Allah ba. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Sai shiga maganar mutuwa, ya ce wal mautu haqqun wa man ja'at maniyatuhu bi ayyi hatfin fa bil maqduri muftaqadu ma illahu anhu min musta'khirin abadan kalla wala anhu min mustaqdimin yajidu. Yace kullun ila ajalin yajri ala qadarin ma li amrin an qada'illahi multahadu. Tai malam yake cewa mutuwa gaskiya ce, shi yasa ya ce wal mautu haqqun, Wa man ja'at maniyatuhu, wanda duk mutuwarsa ta zo masa, bi ayi hatfin. Kalmar alhatfu ana nufin almautu ne. Ko yaya mutuwa ta zo wa mutum, to fa ba makawa, wallahi bai isa kauce ba, yana kan kaddara ne. Allah ne ya kaddara masa, dole sai an danna shi a cikin kabari kuma an binne shi. A cikin wannan baiti ana nuna mana bayan imani da tashin kiyama sai an yadda da mutuwa. Mutuwa kan ma kama ce ba ka yadda da ita ba. Ranar da ta riske ka za ka yadda da ita. Dole ne a yi imanu bil maut, wanda shine masir kulli insan. Hanya ce, hanya ce ta kowa. Ita mutuwa ai hanya ce, road ne ai, tariqa ce. Wani ya ce tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Wasu mutane suna ta burin in mutu in mutu huta, in mutu in mutu su huta. Yace fatilka sabili wa in amut, in na mutu ai hanya ta ce, lastu fiha bi auhadi, ba ni kaɗai zan bi wannan hanyar ba. Da haka kowa sai ya bi, da wanda ya kashe ka, da wanda ya raya ka in yana ganin shi ya raya ka, da wanda ya ƙi kashe ka, da wanda ya kaza. Fatilka sabili lastu fiha bi auhadi, hanya ce kowa sai ya bi, da mai lafiya da mara lafiya, da mai kuɗi da talaka, kowa sai ya bi. To shine wato almautu masiru kulli insan kenan. Kuma almautu awwalu manazil lintiqali ila al-akhirah, gidan farko kenan da ake fara shiga kafin a je lahira. Mutuwa ba ai ƙwarai da gaske shine gidan farko da ake fara zuwa kafin a je a gamu da lissafin kiyama. Kuma mutuwan nan gaskiya ne. In ka ga mutum bai mutu ba, to sai dai abu ɗaya ne ya faru. Me wannan abu? Eh? A'a, ai zai ƙare. Akwai wanda ba za a ce ya mutu ba zai mutu ba. Yawwa, sai wanda bai zo duniya ba. In ka ga mai mutu ba, in dai a nan duniya ne, to sunansa matacce. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Dole sai an mutu. Hatta cikin sammai ɗin nan da ƙasai da kuke gani, duk halittu sai an mutu, da mutane da aljanu, mala'iku ma za su mutu. Za a zo sun gama aikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka almautu masir kulli hayy kenan. Ita mutuwa hanyar dukkan wani rayaye ne. Allah bai yi alkawarin ajiye halitta a duniya ba ta mutu ba, tan asali da man bai faɗa ka. Da haka duk wanda lokacin mutuwarsa ya zo ko a wannan mutuwarsa, bi ayi hatfin, da kowane irin shakali nau'i na mutuwa, bi ayi hatfin ai bi ayi shaklin min ashkalil mauti, da dukkan wani nau'i da yanayi na mutuwa, ko akan gado ya mutu, ko yana jihadi ya mutu, ko nitsewa ya a ruwa, ko konewa ya yi, ko harbe shi aka yi, ko kashe shi aka yi, ko abinci ya ci ya mutu, ko faɗuwa ya yi, to shikenan. Fa bil maqduri muftaqadu, wannan ya fada kaddara da dole mutane za su zo su neme shi, su neme shi su rasa. An gane ko? Yufqiduhu an-nasu bi hadha al-qadr al-maqdur. Wannan kaddarar da Allah ya jefa shi a kanta, dole mutane su haƙura su neme shi ba su gan shi ba. Fa bil maqduri muftaqadu. Kana nan da mahaifinka kawai sai ga baya nan, ka ta neman sa ka ga baya nan. Kana nan da ɗanka sai ka neme shi ka ga baya nan. Dole ne a lokacin da Allah ya haddada ya iyakance sai ya tafi. La ya ta'akharu anhu lahza, wallahi dai da saƙon kyaftawar ido ba a jinkirta kafin mutuwa. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko a ina ne. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha. Dan haka Allah ya riga ya kaddara lokacin kowa da ainihin wato zamaninsa da yadda zai rayu. Alaikum salam.
Afwan malam, afwan, afwan.
Na?
Afwan, wani emergency abin nan ne.
To.
Wani yaro kuma ka zauna a ga wani ke. Zai kuma Bello Daura ne.
Eh, na san da zuwa sa. Dan jira ina zuwa.
Okay, to shi.
Yace wa fitnatul qabr haqqun wal adhabu bihi likafirin wa na'imin ko lil ula sa'idu. Wa fitnatul qabr haqqun wal adhabu bihi likafirin wa na'imun lil ula sa'idu. To sai kuma malam ya ce mana azabar kabari da fitinar kabari da tashin hankalin kabari wallahi gaskiya ne jama'a, sai an mutu a dole, kuma ba wai mutuwar ba, me za a tara a cikin kabari? Dole akwai fitinar kabari, akwai azabar kabari, kamar yadda kuma akwai ni'ima a cikin kabari. Tana cikin al'umurul ghaibiyya wanda la ya'lamuha illa Allah, kuma wajibi ne mu yi imani da wannan din. Imam Tahawi ya ce wa nu'minu bi malakil mauti, mun yi imani da mala'ikan mutuwa, almuwakkalu bi qabdi arwahil alamina, wanda aka wakilta shi ya karɓi rayukan dukkan bayi, wa bi azabil qabri liman kana lahu ahlan, kuma da azabar kabari ga wanda ya cancanta. Akwai su'alu munkarin wa nakir fi qabrihi an rabbihi wa dinihi, na tambaye ka munkarun da nakirun a kabari dangane da Ubangiji da addini da annabi. Alama ja'at bihi al-akhbaru, kamar yadda hadisai suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ani sahabati ridwanullahi alaihim. Wal qabru rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufran niran, ko dai ta zama dausayi daga dausayin aljanna ita kabari, ko kuma wani rami daga cikin ramin wuta. Bal mautu haqqun wa fitnatul qabri wa azabuhu waqi'un la mahala. Ai mutuwa gaskiya ne, fitinar kabari da kuma azabar kabari sai ya faru wallahi ko ba a so. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana a kiyama ko a kabari in an kwanta za a gamu da tambayoyi, kuma za a gamu da wato azaba ko kuma ni'ima. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna shimfiɗa hannunsu, ba shimfiɗa hannu kamar haka ba fa, duka suke yi. Basitu aydihim bidarbi wan nikali ne, darb. Akhriju anfusakum, bugu shi, ku kawo rayukanku. Akwai wanda sai ya sha kashi kafin a fidda ran. A yi ta duka, haka malamai suka ce, ai ilaihim bidarbi wan nakali hatta takhruja anfusahum min ajsadihim. A yi ta dukan mutum da duka ran nan zai fita daga jikinsa. Shi yasa annabi ya ce ala inna lil mauti sakarat, mutuwa tana da ɗaci. Ɗacin mutuwa ba wanda ya santa sai wanda ya yi ta. Ku fitar da kawukanku. Wannan kafiri in ya kuskura mutuwa ta zo masa yana wannan yanayi na kafirci, to sai ya gamu da wannan masifa. Allah zai ce da su al-yawma tujzauna azabal huni, yau za a muku azaba sakayya da azaba ta wulakanci saboda abin da kuke faɗa akan Allah ba tare da gaskiya ba. Wa haqa bi ali fir'auna su'al azab annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Wannan bayani ne akan azabar kabari, wutar ayat take. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab, ashadda al-azab. Bari mu tsaya kafin a kira sallah. Akwai dan uwa da muke tare da shi a nan, ɗaya daga cikin ɗalibanmu tun tale-tale, wani Muhammad, ƙanin Alhaji Bello Daura, yana cikin wani yanayi mara daɗi, yana kwance a asibitin Aminu Kano, ana cikin damuwa ƙwarai. Don haka a matsayinsa na ɗan uwa, don Allah ‘yan uwa su yi masa addu'a daidai wannan lokacin la'asar ɗin, a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba su kwanciyar hankali. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu lafiya. Akwai Ibtila'in da zai zo ya same ka, sai ka rasa inda za ka sa kanka. Ka yi magani, ka yi magani, sai ka ga abun, wato abun ba daɗi. So suna asibiti yanzu haka a kwance. Musamman ga ɗan uwana aka turo shi ya zo don ya gaya mana yanayin da ake ciki, saboda a yi amfani da wannan majalisi a mai addu'a. Na'am.
A wani waje yake?
Na'am?
Wani waje yake?
Wallahi ban sani ba, amma dai za a yi bayani insha Allah. Allah ya mana afuwa, Allah ba shi lafiya. Naqif huna ba'da al-adhan nukmil insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.